Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Girgiza kai Abubakar yayi ya ce, ga dai account ɗin Queen ka saka a nan domin na san Binto da rigima. Idan ta samu kuɗin nan kafin ta tambayi daga ina ne za ta kashe abinta. Nan ya saka masa account ɗin Nur. Kafin ya saka kuɗin a ciki sai kuma ya aika mata da saƙon kuɗin sadakin Bintu ne da kuma gift ɗin da ya yi a matsayinsa na waliyinta. Bayan kwanaki 2 Alex ya yi masa sallama ya koma ƙasar Brazil. A ranar da ya sauka wani irin shagali ne Nur ta shirya masa a cikin gadin ɗin gidan. Sosai suka ci suka sha sai murna suke yi domin ko babu komai sosai ta ji daɗin wannan abin arzikin da ya samu Alex ɗin. Kamar yadda Bintu ta faɗa, a cikin satin ta yi wa ƙasar tsinke bayan shekaru 4 ba ta cikinta. Sosai Nur ta yi mamakin jin sallamar Bintu, da gudu ta tashi ta rungume ta. Bintu, ke ce kuwa? Sai da ta yi dariya kafin ta ce, ai dama na ce da ke zan zo. Zama suka yi, Nur har ta rasa inda za ta sanya kanta tsabar daɗin da take ji na zuwan ‘yar uwarta. Ina mai son kuwa? Bintu ta tambaya bayan ta fito daga wanka. Nur ce ta amsa mata da faɗin ya je makaranta. Faɗar irin farin cikin da na shiga a lokacin da Alex yake sanar da ni ya musulunta, ban san tukuicin da ya dace da shi ba idan ba na cika masa burinsa domin kasancewa da Bintu na har abada ba. Wannan ne ya saka ban tsaya wani dogon tunani ba a lokacin da ya sanar da ni na saka malamin ya ɗaura auren ba tare da Bintu ta sani ba. Ganin siffofi miji na gari sun bayyana ga Alex, wannan shine ya ƙarfafa min gwiwa har na ji ina da buƙatar ‘yar uwata ta samu mijin da zai kula da ita domin shi kaɗai ne burina. Sai kuma gashi Allah ya cika min shi domin na san ko bayan raina Bintu ta samu bangon da zai kula da ita har ƙarshen rayuwarta. Don ko makaho ya laluba ya san Alex yana son Bintu har cikin ransa. Ajiyar zuciya na sauke bayan na dawo daga duniyar tunani, sai kuma na ƙara shiga wata sabuwar tuna irin tashin hankalin da zan fuskanta a wurin Bintu idan ta fahimci na saka an ɗaura aurenta da Alex ɗin. Sai dai a shirye nake domin na san wannan haɗi ne na alkhairi gare mu baki ɗaya. Miƙewa na yi daga zaman da nake na nufi ɗakina na yi wanka domin zan je studio ina ɗaukar wata talla. Sai da na gyara jikina sosai kafin na fito na shirya na nufi ɗakin Bintu inda na tarar da ita a kishingiɗe don ga dukkan alamu chatin take yi. Bintu, zan tafi wajen aiki. Ɗago kai ta yi ta ce, yau da na zo ɗin ma ba za ki bari mu yi hira ba? Girgiza kaina na ina maraice fuska tamkar wadda za ta yi kuka na ce, ba haka ba ne ba fa, kuma yanzu nan zan dawo. Wani kallo ta watsa min kafin ta ce, to yaya ne idan ba haka ba? Zama ne a bakin gadon kafin na fara rarrashinta, kai ka ce wata ƙaramar yarinya. Na ce, kin ga wannan satin na biyu kenan da aka tsara wannan tallar. San bai dace yanzu a ce da mintuna 30 suka rage na sanar da su ba zan samu damar zuwa ba. Ai ba ma za su ji daɗi ba. Kuma ke da ba gobe za ki koma ba, ai za mu samu lokaci sosai wanda za mu tattauna da juna. Kuma ma akwai abin da zan sanar da ke. Sai da na ga ta sakar min murmushi kafin na ji hankalina ya kwanta. Labarin menene haka zaki bani? Ko dai kin samo wa Habib daɗi ne? Girgiza kaina ne ina dariya domin na sani sarai hankalinta ba zai kai ga tunanin ko nasu auren aka yi ba. Menene abin dariya kuma? Ke kam ina da burin ganin kin yi aure wallahi, kin tare a gidanki sai kawai hankalina ya kwanta, kuma ko Habib zai fi jin daɗi. Miƙewa na yi domin idan na biye wa dogon surutunta sai na makara wanda baya cikin tsarin aiki da Queen. Har na kai bakin ƙofar ɗakin sai na juyo na ce, Habib ba shi da wani daɗi sai Alex. Mama kuwa ai ga kinan. Ina gama faɗa na fice da gudu. Ina sauraron muryarta tana ihun kirana amma na yi mata banza na ƙyale ta. Ina fita na ɗauki motata sai studiyon wani kamfani da zan yi wa tallar takalma domin wannan karan ba da kamfanin Alex zan yi aiki ba. A bakin ƙofar wajen na haɗu da Angelina tana jira na. Jakar hannuna da wayata ta karɓa kafin muka shiga ciki. Har na fara shirin ɗaukar hotuna ta same ni da cewa, Queen, sista na babu lafiya suna asibiti yanzu. Cike da jimami na ce, Allah sarki, Allah ya bata lafiya, za ki iya tafiya. Godiya ta yi kafin ta tafi, ni kuwa na fara yin abin da ya kawo ni. Ina fitowa daga studio na tarar da kiran wayar Alex bayan na ɗaga ya ce, kina ina ne? Ba Nur bace, Queen ce. Dariya yayi kafin ya ce, ya aikin, akan me kika yi aiki yau? Aiki da godiya, akan takalmi na yi tunda kai ka ƙi yarda na yi na kamfaninka. Fashewa yayi da dariya kafin ya ce, ke da Sonia ba wani shiri kuke yi ba. Ina nake haɗa ku a waje ɗaya salon ku saka min ciwon kai. Naji kawai dai baka son na gyara wa yarinyar zama ne. Matarka ta zo don na san bata faɗa maka ba. Na samu kaina da faɗa masa hakan. Alhamdulillah ya ce tare da faɗin, yanzun nan zan je ganin matata, ba zan jira komai ba. Yana gama faɗa kuwa ko sallama.
Ban samu albarkacin ta ba ya kashe wayar. Wayar na bi da kallo kafin na kira Angelina, tana ɗagawa na ce, ya jikin nata? Ta amsa min da sauƙi, sai na ce Allah ya ƙara sauƙi. Ki zauna tare da ita har ta samu sauƙi. Zan kula da komai kafin ki dawo. Yanzu ma godiya ta fara yi min, na ce babu komai kafin muka yi sallama. Na yi wa mota taki na nufi makarantar sa Habib domin Angelina ɗin ba za ta samu zuwa yau ba. Yau ma yana shigowa motar ya ce, kai ni na zama sele, kwana 2 Queen ce ke zuwa ɗauka na. Na ce ka gama murna don ba Queen ba ce, Nur ce. Queen ba ta da lokacin yaro irin ka. Dariya ya yi kafin ya ce, mu je gida zan baki labari. Har na juya motar da nufin zuwa gida sai na tuna akwai wata riga da na ga tallar ta jiya, zan je na siyo ta. Sai na juya kan motar. Ina za mu je? Shine abin da ya tambaya. Zan je na ɗan yi siyayya ne. Murna ya shiga yi, na ce ka gama murnar ka domin ko ɗan kamfe ba zan siya maka ba. Bata fuska yayi kamar zai yi kuka ya ce, laifin me na yi ne kuma? Girgiza kaina ne na ce ba ka yi min laifin komai ba. Kawai dai baka daɗe da yin shopping ba ne. Kuma su kuɗi ba a duk lokacin da ake so ake kashe su ba, domin akwai ranar da za a iya neman su a rasa. Jinjina kai yayi kafin ya ce, insha Allahu momi ba za mu rasa kuɗi ba kin ji? Murmushi na sakar masa, ban ce masa komai ba, na ci gaba da tuƙi na. Alex kuwa yana kashe wayar ya ɗauki motarsa, yau ko masu tsaronsa bai jira ba, kawai ya fito daga kamfani. Wani shago ya biya ya sayi chocolate da wasu flowers da wani zobe na diamond mai shegen kyau da tsada, ya yi wa gidan Nur tsinke. Yana isa gidan da mai aikin Nur ya fara cin karo. Ya tambaye ta inda Bintu take, ta nuna masa ɗakin da take. Ko da ya kwankwasa ƙofar ita ta ɗauka Nur ce ta dawo, sai ta bada izinin shigowa. Lokacin ta fito daga wanka kenan. Mutuwar tsaye yayi yana bin surar jikinta da kallo, domin daga ita sai wani guntun towel wanda bai gama rufe cinyoyinta ba. Mai jan kunne, fita waje zan sanya kayana, ta faɗa tana haɗe fuska. Ƙarasowa yayi cikin ɗakin yana murmushi ya zauna a bakin gado. Cike da jin haushi ta ce, fitar min daga ɗaki na nace. Sai ya girgiza kai ya ce, ɗakin Nur ne ba naki ba. Tsaki ta ja ta ce, ai kayan Nur nawa ne ko? Ido ya zaro yana faɗin samsam ban san da wannan zancen ba. San Bintu ta manta da shigar da ke jikinta, ta matso kusa da shi, ta karɓi flowers ɗin hannunsa ta shaƙi ƙamshi tana lumshe idanu. Ganin kamar ta ji daɗinsa sai kawai ya ce, to kar ki buɗe ido zan baki wani abu. Yanda ya ce ta yin kwatayi sai ya fito da zoben daga aljihunsa ya saka mata shi a ɗan yatsa kafin ya ce, to buɗe. Ido ta buɗe tare da zare sa akan zoben, wani irin ihu ta yi tare da faɗawa kansa. Nan take kuwa towel ɗin ya sabuce. Mai jan kunne, gaskiya na gode da wannan kyauta mai tsada haka. Ban taɓa samun irin ta ba. Ta faɗa ba tare ta lura da halin da yake ciki ba. Shi kuwa wannan yanayin ne ya haifar masa da kasala. Nan take buƙatuwar shekara da shekaru ta haɗu ta taso masa lokaci guda, ga kuma wani so da ƙaunar matarsa da ke fuskar masa ruhi. Bai kuwa tsaya ɓata lokaci ba ya rungume matarsa. Duk iya ƙoƙarin Binta na ƙwace kanta a banza domin ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. A wannan lokaci dai ango Alex ya maida Bintu cikakkiyar mace. Kuka da Allah ya isa babu wanda bata yi masa ba. Shi kuwa ganin yadda take kuka duk sai ya ɗaga nasa hankalin. Har akan gwiwarsa ya tsugunna yana bata haƙuri, amma a banza ko sauraron sa bata yi ba. Sai da ya kai ta ban ɗaki ta gasa jikinta ya canza mata zanin gado kafin ya sa aka kawo mata abinci ta ci, sai da ya tabbatar ta yi barci kafin ya bar gidan. Jim kaɗan ya dawo da ƙatuwar kyautar da ya siyo mata. Har lokacin bacci take yi, wanda ga dukkan alamu na wahala ne domin har jikinta ya yi zafi. Tausayinta ne ya kama shi sai da ya shafa gefen kanta kafin ya ajiye mata abin da ya shigo da shi ya bar ɗakin. Ita kanta ba za ta ce ga tsawon lokacin da ta ɗauka a haka tana barci ba. Bayan ta farka ne take abin da ya faru ya dawo mata. Fashewa ta yi da kuka ba tare ta samu mai rarrashinta ba. Tun daga falo nake jin shashshekar kukanta, na ce je kana ne ta yi maka wanka. Ɗakin Bintu na nufa na tarar da ita a zaune a kan gado sai aikin gunyin kuka take yi. Ido na zaro ina binta da kallo. Kafin na zauna a bakin gadon na ce, madam, me yake faruwa? Ido ta zuba min kamar wadda aka ce ta daina kukan. Sai da na kuma ƙara tambayar ta, me ya faru Hajiya Bintu? Fashewa ta yi da kuka wannan karan, duk da dai ban san abin da ya faru ba, amma wannan drama da take yi sai ta bani dariya. Na ce acting ɗin da ake koya muku ne kike gwadawa? Na tambaya ina shirin yin dariya. Da muryar ta irin na masu kuka ta ce Alex ne. Gabana ne ya faɗi. Tuna Alex ɗin ya ce min zai zo, sai na yi tunanin ko wani abin rashin daɗi ne ya same shi. Na ce me ya faru da shi? Ita ce kaɗai kalmar da na iya ambata. Babu abin da ya same shi. Yanzu nan ya bar gidan nan kuma ya raba ni da abin da kowace ƴa mace ke burin kaiwa gidan mijinta. Sai ta kuma rushewa da kuka. Zan ban fahimci inda akalar zancen nata yi dosa ba. Na ce ban fahimta ba Bintu. Na samu kaina da faɗin haka cikin wani irin ƙaraji ta ce fyaɗe ya yi min fa. Sai ta kuma rushewa da wannan kukan. Fashewa na yi da dariya wadda ta saka ta tsaye da kukan nata ta zuba min idanu. Na ce aikin banza. Wai da wannan ne abin kuka, mutum da matarsa? Allah ya kiyaye na zama matar mai jan kunne. Kafiri da shi wanda baya sallah. Kuma ma yaushe aka ɗaura auren?
Ko ma dai menene, zina ce wannan abun. Da sauri na toshe mata baki na shiga girgiza kaina na ce ba zina ba ce, kuma shi ɗin ba kafiri ba ne, musulmi ne irin mu, sunansa Abubakar, kuma an ɗaura auren ki da shi ne a cikin addinin mu. Da ido take bi na da kallo, ga dukkan alamu bata gamsu da abin da na zo mata da shi ba. Share hawaye ta yi ta ce to gara tun wuri ki sanar da shi ya warware wannan auren dan ba zan zauna da shi ba. Da mamaki nake kallon ta na ce akan wani dalili za a raba auren? Auren nan ya ɗauru insha Allahu ke da shi mutuka raba. Na faɗa kafin na miƙe zan bar ɗakin. Ta ce ina da ikon zaɓar wanda nake so, shi kuma bana son sa, ya zamar masa dole ya sake ni ko kuma ku ga ruwan tijara. Ta faɗa tana mai ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Na ce ki duba, zan aika miki kuɗin sadakin ki da ya bayar da kuma gift ɗin da abokinsa ya yi miki. Ki so shi ko kar ki so shi ya rage naki, amma ina mai tabbatar miki da cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci to shi ma ba zai rintsa ba. Idan ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba. Ina gama faɗin haka na bar mata ɗakin. Ita ko wanka ta shiga domin wani irin haushin Nur da Alex ɗin take ji a lokaci guda. Ta yaya ma za a ce ya aure ta ba tare da sanin ta ba, balle kuma amincewarta? Ina fita na shiga ɗakin Habib na tarar da shi har yayi wanka ya canza kaya. Na ce ka je ɗakin mamanka ta zo. Bai bari na gama rufe bakina ba ya fita da gudu, ko arzikin tambayar ɗakin da take ma ban samu yayi ba. Fita kawai yayi yana faman kwala mata kiran mama mama. Tun tana cikin banɗaki take jin kiran da yake yi mata. Da sauri ta gama wankan ta fito da gudu, ya faɗa jikinta yana faɗin mama na. Murmushi ta sakar masa kafin ta ja hannunsa zuwa wajen jakar kayanta don bashi abin da ta kawo masa. A can Nijar kuwa wata bakar mata ce zaune akan kujera a falo, ga dukkan alamu tunani take yi. Don koda za ka yi mata magana a wannan lokacin ba za ta ji ka ba. Iya jikinta idan ka kalla ka san ba ta cikin kwanciyar hankali. Duba da yadda ta rame ta yi baki, duk inda ka saka idanu a jikinta zallar ƙashi ne. Gyara zama Salma ta yi kafin ta saka hannu ta share kwallar ta zubo mata. Yanzu tana cikin shekaru 8 a gidan Samir, ko daidai da rana ɗaya ba ta taɓa haihuwa ba. Kullum uƙubarsa da bala'insa ƙaruwa suke yi a kanta tun bayan ranar da ya fahimci ba ta haihuwa. Kwanyarta ce ta shiga hasko mata abin da ya faru. Tun bayan sati 2 da aurensu ta fara shan maganin hana ɗaukar ciki wanda kullum daren Allah sai ta sha don duk kar ta samu ƙaruwa da Samir, domin ita wancan lokacin babu wani buri da yake makale a cikin ruhinta da ya wuce ta ga ta bar gidansa, duk kuwa da yadda ya kasance yana son ya samu ƙaruwa a tsakaninsu. Wannan dalili ne ya saka ta yanke shawarar kin ɗaukar juna biyu a gidan ba tare da shawarar likita ba. Ta yi kana tasha ta siyo mata magani inda ta fara sha kamar yadda mai kemis ɗin ya rubuta a jikin maganin. A hankali tafiya ta ci gaba da tafiya, kwanaki na ƙarewa har ta yi shekara 4 a gidan, wanda a lokacin ne kuma Samir ya gaji da rashin haihuwar Salma, domin ba kaɗan yake son yara a cikin zuciyarsa ba. Da zai tafi wajen wani taro ƙasar Turkiyya sai kawai ya tafi da ita ba tare da sanin cewa asibiti za su je ba. Sai bayan sun gama taron hankalinsa ya dawo waje ɗaya kafin ta zauna a ɗakin hotel ɗin da suka kama, ya shigo tare da faɗin saka hijabinki za mu je unguwa. Ba ta tanka masa ba domin zuwa yanzu tuni ta ilmantu da halin Samir, domin ya yi mata shigen duka yana ɗaya daga cikin ƙaramin aikinsa. Tana gama shiryawa ya ja hannunta tamkar wani na kirki. Bai zame da ita ko ina ba sai asibiti. Dama tuni ya sanar da likita wanda ya musu iso har cikin ofis ɗinsa. Nan fa Samir ya shiga yi masa bayani akan dukkan abin da ya gani na rashin haihuwar Salma. Gyaɗa kai doctor ɗin yayi kafin ya ce za mu je da ku sai a auna ko Allah zai sa a shawo kan matsalar. Nan aka yi musu gwaji kafin likitan ya ce su ɗan jira kafin sakamakon ya fito. Salma tuni ciki ya ɗori ruwa, duk da dai bata saka a ranta za a iya sanin dalilin rashin haihuwar ba. Gwajin ya tabbatar da Samir lafiyarsa ƙalau, sai dai ita Salma mahaifarta ta samu matsala domin ƙwayoyin hana ɗaukar ciki da take sha ba akan ƙa'ida ba ya haifar mata da matsala a mahaifa. Sosai ya yi musu bayanin yadda shi ɗin ma ya gani a jikin result ɗin nasu. Tunda suka baro asibiti Samir ya kasa ƙofar ta kalma ɗaya domin abin ya yi matuƙar ɗaga masa hankali, don kwata-kwata ba abin da ya tsammata ba ne, bai shirya jin haka daga likita ba. Wannan takaicin da ya rufe masa idanu ne ya hana shi tambayar mafita domin duk ya ruɗe. Ganin halin da yake ciki kuwa tuni Salma ta sha jinin jikinta don ta riga da ta saka a ranta yau sai ta daku a hannunsa. Amma ga mamakinta a lokacin da suka isa hotel ɗin san bai yi mata magana ba, sai da ya shiga ya wanka kafin ya zauna a bakin gado ya janyo ta zuwa jikinsa. Ido ta zaro cike da mamaki kafin cikin wata irin murya mai sanyi sai dai nuni da gargaɗi ya fara yi mata. Menene yasa kika yi amfani da maganin da kika sha? Fashewa ta yi da kuka tana faɗin dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Mahaukaciyar tsawar da ya yi mata ce ta saka ta yin shiru. Ya ce tun yaushe kika fara sha? Tiryan tiryan ta yi masa bayani wanda sai da ta gama ne ya jinjina kai kafin ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe. Bai ce da ita komai ba ya bar mata ɗakin. Ita kuwa ganin irin kallon da ya wurgo mata wanda ta riga da ta san ma'aunin da yake tattare da su sai ta ƙara ƙaimin sautin kukan nata. Tun daga wannan lokaci tsanar da Samir yake yi mata ta ninka wadda yake yi mata a baya.
Sai dai yanzu sauƙin ta ɗaya yakan ɗaga mata ƙafa saboda Ummu, don wani lokacin ba ta son yana yi wa Salma wani abu. Mama, me yasa kika yi tagumi? Da sauri ta sauke tagumin jin muryar Ummu da shigowar ta kenan gidan. Kuka kike yi? Da sauri ta girgiza kai alamar ba kuka take yi ba. Lura da ba za ta faɗa mata ba sai kawai ta yi gaba zuwa ɗakinta. Tun daga cikin ɗaki ta fara ihun kwale kiran sunan mama. Da sauri Salma ta miƙe ta nufi ɗakin don ta san sarewa ce ce Ummu ba ƙaramin aikin ta ba ne ta faɗa wa Samir idan ya dawo akan ta kira ta bata zo ba. Me ya faru Ummu? Ta tambaya jiki babu ƙwari. Da hannu ta yi mata nuni da wata riga wadda ke cikin durowa wanda tsawonta baya kaiwa gare ta. Girgiza kai ta yi cike da takaici ta ce, shine kuma abin ihu? Ko ki ci kanki. Ummu bata ce da ita ba har ta miƙo mata rigar ta fice daga ɗakin. Wanka ta shiga, tana gamawa ta saka rigar ta fito falo ta zauna akan kujera tare ɗaukar remote. Kar ki canja channel ɗin nan dan Allah, ina kallo ne. Ta jiyo muryar Salma wadda ga dukkan alamu daga kicin ta fito. Sai da ta riga ta kalle ta kafin ta ce, sai na canja tunda dai daɗi na ne ke biyan kuɗin wuta. Kuma ma ai iya tallar sabon takalmin da Queen ta yi ne zan gani. Tsaki Salma ta yi wadda kullum takan ji waƙar Queen a bakin Ummu, amma har yanzu ba taɓa ganin ta ba. Ita kuwa Ummu duk wata sabuwar talla da Nur ɗin za ta yi ba ta wuce ta domin Queen ɗin na matuƙar burge ta. Bata tashi daga wajen ba sai da aka gama saka dukkan wata talla da Nur ta yi kafin ta miƙe tsaye tare da faɗin, na gama, zo ki kallon. Salma ta fito daga kicin ta ce, ai an gama program ɗin da nake son gani, zo na zuba miki abinci. Sai ta juya za ta bar falon kafin ta ce, bana jin yunwa yanzu, idan daɗi ya dawo za mu ci tare. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar gurin ta nufi wani ɗan ɗaki da aka tanadar mata domin yin wasa. Ita kuwa Salma zama ta yi ta rabka uban tagumi tana tunanin bala'in da za ta fuskanta a hannun Samir muddin ya dawo ya tarar da shalelan nasa bata ci abinci ba. Bayan kuma sam babu laifin Salma a ciki, kawai dai ita ummun ce bata buƙaci cin abincin ba. Da yamma Likis Samir ya shigo gidan wanda a halin yanzu babban lauya ne mai zaman kansa wanda ƙasa ke alfahari da shi saboda jajircewa da ƙwarewarsa su suka saka duk wanda ya bashi aiki sai yayi nasara akan duk wata shari'ar da ya sanya a gaba. Salma na jin ƙarar tsayuwar motarsa ta miƙe da gudu ta haura sama don zuwa wajen Ummu. Tana shiga ta tsugunna akan gwiwoyinta, idanunta na cika da ƙwalla. Da sauri Ummu ta ce, mama, menene ya faru? Dan Allah, dan darajar Annabi Ummu, idan dadinki ya shigo kar ki ce masa baki ci abinci ba. Ta faɗa tana mai goge hawaye. To ki daina kuka mana, Ummu ta faɗa kafin ta ƙarasa gurin da Salma take a tsugunne. Daidai nan kuma Samir ya buɗe ƙofar ya shigo ɗakin wanda da sauri Salma ta miƙe tsaye ta fara ƙoƙarin yin magana. Menene kuma kike yi kamar munafuka? Cikin inda inda ta fara magana, amma sai Ummu ta katse ta da cewa wani abu ne ya shigar mata ido shine nake bushe mata. Gyada kai yayi kafin ya fice zuwa ɗakinsa. Nagode sosai Ummu. Bata ce komai ba, ganin ba za ta amsa ba sai kawai ita ma Salma ta fita ta bi bayan Samir tun kafin ya fara kwala mata kira. Bayan ta fitar masa da kayan da zai saka, daidai kuma lokacin ne ya fito daga wanka, sai ya jefa mata wani kallo kafin ya ce, fita ki bani waje. Ba tare ta ce da shi kala ba ta bar ɗakin ta nufi kicin inda ta shiga jera masa abinci akan dining. Dukkan abin da take yi idanun Umma a kanta ba tare ta ce da ita komai ba har ta gama kafin ta ce, mama, har yanzu baki gama kukan ba? Mamakin wannan wayo na Ummu take yi a 'yan shekarunta, amma surutu tamkar wata soda. Abin da ita bata sani ba shine Ummu ta ɗauki wasu halaye na Habibti ne. Ko dai daɗi ne ya saka ki kuka? Da sauri ta girgiza kai alamar ba haka ba ne. Ita ma sai ta yi kwafa ta ci gaba da kallanta. Can sai ga Samir ya sako dining ya nufa ya zauna kafin Salma ta fara zuba masa abinci. Sai da ya fara ci kafin ya ce, Ummu, zo mu ci abinci. Girgiza kai ta yi ta ce, bana jin yunwa. Sai da ya haɗe fuska kafin ya ce, zo nan. Ko motsawa daga inda take zaune bata yi ba sai ta ce, san ba zan ci abinci ba bayan kuma mama bata ci ba, kuma ka duba ka ga yadda ka bata mata rai. Shiru yayi yana binta da kallo. Ta ce, idan kana so na ci abinci sai ka bata haƙuri, sannan ka kira ta mu ci abincin tare. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya galla wa Salma harara. Shikenan zan bata haƙuri, ta so mu ci. Miƙewa ta yi ta nufi dining ɗin kafin ta kalli Salma da ke tsaye ta ce, mama, zuba mana abincin ne da ke sannan ki bani a baki. Ba dan ranta ya so ba ta zauna ta zuba masa a babban plate kafin ta shiga bata a baki. Amma duk da haka sai da Ummu ta fahimci Salma bata cin abincin. Ƙasa ta yi da murya kafin ta ce, ki ci abincin nan ko kuma na faɗa masa abin da kike yi wa kuka ɗazu. Da sauri Salma ta fara cin abincin. Ita kuwa Ummu dariya ta fara yi wadda har sai da Samir ya kalle ta ya ce, Ummu, me ya faru kike dariya? Bata ko kalle shi ba ta ce, wani abu ne na tuna a makaranta. Sai ya gyaɗa kai ya ci gaba da cin abincinsa. A haka har suka gama babu wanda ya sake cewa komai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.